Assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ya ce malam, ni mason ne mai aikin gini. Mai gidanmu ya sa mu a contract a cikin kasuwar shopping. Mu an ware mu aka ba mu ɓangaren gina coci. Yanzu dai mun kai linta da gini. Ya matsayin kuɗin aikinmu a musulunci?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan fatawa mun sha amsa ta cewa bai halatta musulmi ya gina coci ba. Ko da ka haramun ne kai wannan aiki. Baya halatta mutum ya gina coci. Domin ka gina coci ka ce a zo a ce Allah uku ne. Ka ce a ce Allah uku kuma zagin Allah ne, warware kalman tauhidi ne. So da ka baya halatta ko ma ina ne. Bai halatta mutum ya je ya gina coci ba. Saboda Ubangiji ta ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kar kai wani abu da zaka agazawa wani abu na laifi ko ta'addanci. To shi ko gina coci da abun da ake a cocin duka laifi ne a wajen Allah subhanahu wataala. Allah sauke.
Malam, wannan yake cewa assalamu alaikum malam. Ya ce mai hukuncin mutumin da ya saya fili wanda filin akan hanya mutane suna wucewa kuma ya gina wannan fili?
Eh, to wannan sai a je lan an sabe ko. Saboda haka je a duba a ga wannan fili hanya ne ya siya ko ba hanya ba. In dai kan hanya ne da ake wucewa bai halatta sai da shi ba. Wanda ya siyar din ma haramun yayi, zai biya shi kuɗin sa ko bai halatta ya gina ba. In ko ba hanya ba ne mutane suka mai da wajen hanya, kaga shikenan sai ya ginin sa. Dama akwai hanyar da ake bi a wuce. So wannan dole sai an bincika an tabbatar da filin nan hanya ne ko ba hanya ba ne. Na'am.
Wannan yake cewa assalamu alaikum malam. Ya ce wai malam, mutumin da ya buge kafiri, shin dole ne sai ya biya diya kuma ya yi azumi?
Kafiri muka ce zance mafi inganci babu maganan azumi, amma diya kuma in ya kai ka kotu ya ce sai ka biya diya, alƙali ya hukunci bayan da ka iya dole ka biya diya. Amma asali a musulunci ahlul zimma ana biyan diya, shine wanda aka kulla alƙawari babu yaƙi a tsakaninsu da musulmi. Harbiyun kuma masu faɗa da musulmi kuma ka kashe ba ka biya diya ba. To sai aka zo babin azumi, an nan ma aka yi ittifaqi wanda suke harbiyun ake yaƙi a akwai yaƙi tsakaninsu da musulmi, in ka kashe shi ba za ka yi kafara ba. To sai kuma ahlul zimma wanda aka kulle yarjejeniya, wasu suka ce za a yi kafara, suka ce ba za a yi kafara ba. To zance mafi inganci ba za a yi kafara ba. To balantana kafuran da ba a ma kulla ma zaman yarjejeniyar zaman lafiya da su ba. To da ka babu maganar kafara. Mumini shi ake yi wa kafara kamar yadda Allah ta ce wa ma kana lil mu'mini an yaqtula mu'minan illa khata wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'min. To da ka zuwa ƙarshe mumini shi ake wa kafara. Na'am.
Malam, sai addu'o'i. Akwai wani daga cikin yan uwa da ya yi aure, ya ce malam ya sanya shi a cikin addu'a, Allah ya ba shi zama lafiya da sauran masu buƙatu.
To Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya tsare mu da tsarewansa, Ubangiji ta Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Karatun tufa ne kawai muka ce mun dawo da shi yau. Saboda haka karatun mu na Riyadu Salihin na gobe yana nan a Riyadu Salihin sa. Shi ma sai mun zo wajen tsayawa mai kyau. Akwai darasi biyu da za mu yi kafin mu tsaye da karatu insha Allah. Shi kuma tufan nan kamar yadda na faɗa ina son mu sauke Tuhfatul Hukkam. Allah ta'ala ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا. وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.